Ga takaitattun labaranmu daga Asar 24 TV, gaskiyar zance. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya karɓi baƙuncin ministan tsaro Janar Christopher Musa, inda suka jaddada aniyar ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin tsaro domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar Kaduna. A jihar Kwara kuwa, wani jagora a jam'iyyar APC ya yi kira ga jam'iyyar da ta yi watsi da batun tsarin yankuna, wato zoning, a zaɓen gwamna na shekarar 2027. Yana mai cewa cancanta da ƙwarewa su za su zama abin dubawa a wajen zaɓen ɗan takara. A jihar Katsina kuwa, gidauniyar attajirin ɗan kasuwa Alhaji Ɗahir Barau Mangal, wato Mangal Foundation, ta ɗauki nauyin aikin tiyatar ƙaba kyauta da mutane sama da 800. An fara aikin ne a babban asibitin Katsina a ranar Juma'a, inda aka tantance masu fama da cutar. Ƙungiyar ta biya dukkanin kuɗaɗen aiki da magunguna. Wani jami'i a gidauniyar, Alhaji Hassan Kabir, ya ce aikin zai ci gaba har zuwa ranar Lahadi tare da ɗaukar nauyin kula da marasa lafiyar har sai an sallame su daga asibitin. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun nuna godiya tare da kira ga gwamnatoci da masu hannu da shuni da su koyi da wannan aiki na alheri. Wannan su ne takaitattun labaranmu daga Asar 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni takumar Diya Ahmad. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Ku huta lafiya.